Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubannin al'umma dai suka fara sako mawakin siyasan arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, a gaba. Jim kaɗan dai bayan da ya waƙar Tali Motar Ƙaya aka yi ci a kansa, sannan kuma ya ƙara sako wata sabuwa tare kuma da bayyana akan cewa yanzu ma ya fara sako waƙoƙin cin mutunci ga gwamnatin ƙasar ta Nijar. Matuƙar idan ba gaggauta sako bararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da kuma dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar ba. Inda dai za ku ji irin yadda dubbannin al'umma da arewacin ƙasar ta Najeriya da malaman Najeriya suka fara zage-zage, irin yadda wasu suka fara tunani cewa matuƙar idan jami'an tsaron Najeriya ba su taka wa Rara birki ba, to fa tabbas zai iya haddasa faɗa fa tsakanin arewacin Najeriya da kuma Nijar, wanda kuma ba a fatan hakan. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da kuma wasu rahotanni akan irin yadda gwamnatin Nijar ke ci gaba da ƙara yunƙurin haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda aka fara tattaunawa domin duba yiwuwar ganin an mayar da tattauna domin ganin an maida mulki ga demokaradiyya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, duk da dai mun fara jin wasu cece-kuce akan mai da mulkin, shin masu sauraro kuna goyon bayan da a mai da mulki ga fararen hula a Nijar, ko kuma a kuna son sojoji su ci gaba da mulkan Nijar? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin al'umma ne dai suka sake fusata akan wannan sabuwar waƙan da Rara ya ƙara yi wa shugaban ƙasar ta Nijar, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, mai taken Mazambaci, inda da yake masa kira da Cali. Ya ɓoye sunan Canin, amma kuma kowa ya riga da ya san cewa da shugaban ƙasar yake yi, inda da yake kiran shugaban ƙasar Nijar suna kwatakwar ƙarara, babu tsoro ballatana wani fargaba, wanda wasu suka fara tunanin cewa tabbas abubuwan da mawaƙi Rara yake, tabbas fa gwamnatin Najeriya ita ce ta ɗore masa gindi yake zagin shugaban ƙasar ta Nijar. Inda dubannin 'yan Nijar suke ganin cewa tabbas abubuwan da mawaƙi Rara yake akwai hannun gwamnatin siyasan ƙasar ta Najeriya a ciki, kuma kazalika akwai hannun waɗanda suke mara masa baya da kuma ɗore masa gindi, domin babu yadda za a ce cewa ƙasa kamar Nijar a ce wani ya ringa fito yana zagin shugaban ƙasar na Nijar, kuma mawaƙi ne wanda ya shahara kuma ya suna, amma kuma gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya su zuba ido su ƙyale. Shi yasa dai halin da ake ciki dai 'yan Nijar sun ɗauki alwashi da kuma alƙawarin cewa daga nan har abadan abadina, ko da kuwa an dawo da mulki ga fararen hula a Nijar, tun lokacin da Rara ya sake sa kafansa a cikin ƙasar ta Nijar, to fa tabbas sai ɗan da na kudarsa ko kuma sai dai uwarsa ta haife wani. Da kalamai da dama na cin mutunci da 'yan Nijar ɗin suka fara yi wa Rara, tunda dai kalaman nasu ba za ce kalaman cin mutunci ba ne, tunda dai mawaƙin shi ya jawo kansa, tunda shi ma dai a cikin waƙarsa babu irin kalamai na cin mutunci da zagi da isgilanci wanda dai bai dangana shugaban ƙasa mutum adali kuma mai ceton wanda ya zo da niyan ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, irin yadda yake sukansa da kuma jifansa da munanan kalamai da irin ɗanyen kalamai, kalaman da ba su dace ba, waɗanda suke ƙara fusata zukatan al'ummar Nijar hatta ma da arewacin 'yan Najeriya. Wanda hakan ne da ya sa manya-manyan malamai irin su Sheikh Alkali Zaria da yankin jihar Kaduna suka fito suka fara tofa albarkaci akan cewa Rara ya ji tsoron Allah kuma ya gaggauta tuba kafin mutuwa ta wata riske shi, domin idan ya yi duba a cikin masana'antar ta Kannywood irin yadda abokanan sana'arsa suke mutuwa na fuji'a, mutuwar farar ɗaya, ko kuma suka ji sun ce sun mutu a hatsarin mota, wasu kuma kaga sun yi mutuwar fuji'a ta farar ɗaya. Kamata ya shi ma Rara ya gaggauta tuba, domin bai san a wani yanayi mutuwa za su ta riske shi ba. Matukar ya ci gaba da zagin shugabanni, to fa saboda biyan bukatun kansu, to fa tabbas idan ya mutu ya tanaji irin abubuwa da zai iya gaya wa Allah subhanahu wata'ala. Domin fa 'yan karan kansu arewacin 'yan ƙasar ta Najeriya su ma korafi suke yi akan mawaƙi Raran akan cewa ba fa goya musu baya yake yi ba, domin abin da yake damun 'yan arewacin Najeriya daban, sai kuma za a ji mawaƙin ya wata waƙa daban. Ya sha yin waƙoƙi akan cewa 'yan arewa suna godiya da mulkin Tinubu, ya sha yin waƙoƙi da dama yana yabon mulkin APC, alhalin kuma mulkin APC kusan kullum ƙara jefa al'umma yake cikin bala'i da masifa a arewacin Najeriya. Amma kuma sai dai kawai a dinga jin mawaƙin ya fito yana waƙa yana yabon shugaban, yana jinjina masa akan cewa tabbas shi shugaba ne shi mai adalci, wanda hakan kuma kwata-kwata baya yi wa 'yan ƙasan daɗi, wanda hakan ne yasa 'yan ƙasan da dama suke ci gaba da ƙara fusata. Haka kuma zalika dai Nijar za ta yi taron tattauna batun komawa mulkin siyasa a cikin ƙasar.
Shugaban mulkin sojan Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya ce za a yi tafiya da kowa tattaunawar wadda za ta tsara abubuwan da gwamnati za ta fi baiwa muhimmanci, sannan kuma za ta tsara jadawalin sauyin mulkin. Jamhuriyar Nijar za ta gudanar da wani taron ƙasa domin shata jadawalin tsarin komawa kan tafarkin siyasa wanda aka daɗe ana jira bayan juyin mulkin sojan watan Yulin shekara ta 2023 wanda ya kifar da gwamnatin zababben shugaba Muhammadu Bazoum. Shugaban mulkin sojan Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchiani ya ce za a yi tafiya da kowa a tattaunawar, ma'ana dai za a kira kowane ɓangarori, kama dai daga magoya bayan Muhammadu Bazoum da kuma magoya bayan gwamnatin CNSP, dukan su dai za a kira su a zuwa tattauna wadda za ta tsara abubuwan da gwamnati za ta fi baiwa muhimmanci, sannan kuma za ta tsara jadawalin sauya mulkin. Wakilin Muryar Amurka Abuja Timothy Obiezu ya rawaito daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, cewa coordinator shirye-shiryen sashen Afirka na ƙungiyar Yiaga Afirka, wato Malam Ibrahim Faruk, ya ce wannan taron wata kyakkyawar hanya ce aka ɗauka cikin harshen Turanci. Ya kaɗa baki ya ce wannan na nuna alamar farkon jadawalin komawa ga tsarin gwamnati da aka zaɓa a dimokuraɗiyyance a jamhuriya ta Nijar. Ina ganin abin da ya sa hakan ke da muhimmanci shine tasirin kwanciyar hankali a dimokuraɗiyance na da wasu hanyoyin yaɗuwa a Afirka ta Yamma. Mun ga yadda idan aka yi juyin mulki ko yunƙurin yi a wasu daga cikin waɗannan ƙasashe, al'amarin kan girgiza yankin. Amma baya ga komawa kan turbar dimokuraɗiyya kawai, dole al'amari ya zo da alkawarin kawo irin ci gaban da ke tattare da tsarin dimokuraɗiyya kamar yadda ya bayyana. Haka zalika wasu da dama dai su ma dai sun bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda wasu da dama dai suke ganin cewa eh tabbas Abdurrahman Tchiani tabbas shugaba ne mai son zaman lafiya, kuma kazalika shugaba ne mai son yi wa kowane ɓangare adalci, wanda hakan ne dai ya sa yake so ya ga kowane gefe an yi musu adalci ba tare da sun cutu ba. Shi yasa da ya ce za a tattauna wanne ta kowane ɓangare domin ganin an cimma matsaya guda ɗaya. Sai dai wasu kuma suna goyon bayan akan a dawo da mulki ga dimokuraɗiyya, wasu kuma har yanzu dai suna ganin cewa fa dimokuraɗiyya ba ta da wani alfanu kuma kazalika ba ta da wani amfani. Don haka ba su ga dalilin da ya sa za a ce za mai da mulki ga fararen hula ba, gwara kawai a bar sojoji su ci gaba da gudanar da mulkinsu har sai iya abin da suka yi. Idan ma dai za su iya mai da mulkin ne, to fa kamata a bari cewa eh tabbas sai sun gyara ƙasar, yadda ko da an mai da mulki ga tsarin demokaradiyya, demokaradiyya za ta yi wuyar cin amana, ko kuma demokaradiyya za ta yi wuyan haɗa baki da wasu ƙasashe domin ganin ta ƙara mai da Nijar kamar yadda take a baya. Domin fa tabbas lokacin demokaradiyya Nijar dai ta kasance tana cikin wani hali, kamar yadda 'yan ƙasan suke bayyana rashin jin daɗin su a lokacin da tsarin ƙasar take hannun demokaradiyya, da kuma irin yadda demokaradiyya take haɗa baki da wasu ƙasashen waje. Domin fa tabbas demokaradiyya masu zaɓe daban, waɗanda kuma suke juya mulkin akalan ƙasar daban. Sai ka samu dole sai hanyar yarjejeniya da shugaba idan ya amince zai yi wasu duk abubuwa masu yiwuwa da gwamnati take da wasu suke buƙata waɗanda ba 'yan ƙasa ba, kafin nan za su iya mara masa baya har ya samu nasarar cin zaɓe. Amma kuma wannan mulkin sojoji, sojoji ne suke tsara jadawalin abubuwan da suke ganin ya dace su yi a ƙasansu, da kuma abubuwan da suke tunanin cewa tabbas hakan shine zai iya kawo musu kwanciyar hankali da kuma ci gaban rayuwa.